Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Babban magana, Niger ta kafa kwamiti wanda zai kai ƙaran Orano a duk inda ake so a tahi. Da bayanin ƙoƙarin tsaron ƙasa da sojawanmu suke yi na wannan satin daga ranar 26 ga watan January zuwa ranar 1 ga watan wannan na February. Da farko dai, Niger, aiki da sojawanmu, alhamdulillah, kowane sati ana sauke bayanin da ƙoƙarin da sojawa suke yi a cikin duka faɗin ƙasa. Aikin da sojawanmu suka yi a wajejen musamman ma Tillabéri, Dosso, Maraɗi, Tawa, Diffa da Agadez, a ƙauyukan Tillabéri da ake kiransu Bangu Kwara, Dosso wajejen su Jibu da su Kore Kopto, wajejen Maraɗi Dabagi, a inda aka kashe 'yan ta'adda guda biyu, Tawa wajeje da ake kiransu Daulere aka kashe 'yan ta'adda guda huɗu, sannan kuma da wani wuri kusa da Bilma inda ake kiran shi Dimkim, Diffa Agadem, Agadez wajejen Zubaba kusa da Bilma, inda sojawanmu sosai suka yi aiki. Ƙoƙarin da sojawanmu suka yi a cikin wannan satin daga ranar 26 ga watan January zuwa ranar 1 ga wannan watan na February, sun kashe ɗan ta'adda 47. Wannan banda ƙoƙari na mai da hari da aka so a yi a Niamey kenan, ba cikin ƙoƙarin da suka yi a waje daga wannan harin, 'yan ta'adda 47 sojawanmu sun kashe su a cikin wannan satin. Sun kama tsakanin masu ba 'yan ta'adda bayanai, tsakanin masu sumogal ko kuma masu wasu sace-sace da sauransu, an kama mutum 21, an kama bindigogi da kartushinsu, an kama kayayyakin yaƙi na sojawa da yawa wanda suke suna kai hari, da mai da abinci da yawa wanda ake kai ma 'yan ta'adda. Ƙoƙari wanda gashi nan sojawa suna yi a cikin duka faɗin ƙasa, sai mu ƙara kama musu, mu ƙara ba da haɗin kai, mu riƙa kuma tona ma duka wani ɗan ta'adda ko mai taimaka ma ɗan ta'adda, duka mu riƙa tona musu asirin, mu riƙa faɗi ma sojawan mu don tsaron ƙasa. Sojawa tabbaci suna matuƙar ƙoƙarin su. Kenan mu ma 'yan ƙasa mu yi namu dauri, mu yi namu aiki, mu riƙa ba su labari cikakke na kirki don a tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu Nijar insha Allah. Sai zancen faɗan Niger da Orano, ko mu ce faɗan Orano da Niger, tunda mu Niger ba faɗa muka nema ba, cewa muka yi muna son 'yancin kanmu, muna so mu yi mu gani adalci a ƙasarmu cikin arzikinmu. Orano ta mai da abun faɗa. Orano ta yi ta barazanar za ta kai ƙarar Niger. Yanzu Niger shikenan a takaddance officially sun kafa kwamiti wanda zai tattara dukka dalilai da bayanai na lafiya, na yanayi, na sace-sace, dukka dalilai dalla-dalla Niger za ta haɗa su, wanda Niger za ta tafi kotu da su ta nemi haƙƙinta daga wannan kamfanin na Orano. Alhamdulillah, mutane ga sunan, masha Allah, adadi ne da yawa kuma na expert, na ma'ilmanta a cikin kowane fanni, ko amma kasuwancin uranium kin da tallan shi, da kuma dogon tarihin sace-sacen da Orano ta yi mana, ma'ilmanta na harkan me ake cewa environment kenan, yanayi, ma'ilmanta na harkar lafiya, ma'ilmanta har na harkan kula da haƙƙin ɗan adam na ma'aikata wanda ba a ba su haƙƙinsu ba shekara da shekaru da suka a Orano. To yanzu Niger shikenan ta kafa kwamitin nan wanda zai hiddo ma Niger haƙƙinta, kuma ya hiddo ma 'yan ƙasa haƙƙinta, kuma ya kare haƙƙin Niger amma gaba. Alhamdulillah, wannan abu ne wanda dole ne ya kamata a yi shi. Nan kawai fatan da muke ya zamanto cewa wa'annan duka mutanen da aka ɗauka, an ɗauke su ne don sun iya aikin su, don sun cancanci wurin, ba don sun san wani ba. Na biyun shi kuma, duka wanda aka ɗauke su a wannan kwamiti na Orano, tafiya ce ta incin kan ƙasa da gaske. Kamar yadda sojawa alhamdulillah suka je cikin daji suna ba da ransu, to kuma yanzu kamar an baku wasu uniform ne na kare ƙasa ta hanyar nemo mana haƙƙinmu, musamman ma uranium da muka san da cewa abu ne mai matuƙar muhimmanci. A sababin shi ne ake kawo mana dukkan wa'innan matsaltsalun wanda Faransa ta rantse sai ta ɓata mana ƙasa. Kenan da farko jinjina ga hukuma ta mu ta Niger da aka samu cikin gaugawan nan aka kafa kwamiti wanda zai kai ƙara, wanda zai je ya fuskanci Orano. Suka ce amma duka duniya a kowane kotu da suke so a shirye muke mu tai, kuma Allah ya ba mu sa insha Allah. Kuma da fatan a cikin tafiyan nan za a yi mu'amala da mutane wanda suka san zurfin tarihin tafiyan uranium kin nan don a tabbatar da cewa haƙƙin Niger 100% an maido shi. Kenan a ɗauki ma'ilmanta isassu wanda suka san duka harkokin. Allah ya ƙara ba sojawanmu nasara, Allah ya ƙara ba ƙasarmu nasara a bisa kan duka azzalumai ko na kawo mana ta'addancin ko na satan mana arzikinmu. Kuma Allah ya ba su shugabanninmu da manyan ma'aikatan da aka ɗauka don su kare haƙƙin ƙasa da 'yan ƙasa, Allah ya ba su kullum dama da vision Na tabbatar da yin aikinsu cikin adalci, cikin riƙe amana, insha Allah. Wannan labaru cikin gaggawa kenan na Orano da na sojawanmu. Sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.